Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar SDP ya bayyana cewa Tinubu ya riga ya kayar da kansa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar SDP a zaɓen 2027, Adewale Adebayo, ya ce shugaba Tinubu ya riga ya kayar da kansa gabanin zaɓen 2027, yana jiran wa'adin mulkinsa na farko ya kare ne kawai. Adebayo ya bayyana hakan ne a shirin Sunday Politics na gidan talabijin na Channel, inda ya zargi gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da gaza magance matsalolin talauci da rashin tsaro da suka addabi ƙasar. Ya ce saboda haka babu wani dalilin da zai sa 'yan Najeriya su sake baiwa gwamnatin APC damar ci gaba da mulki a zaɓen 2027. Adebayo ya kuma buƙaci 'yan Najeriya da su mayar da hankali wajen zaɓen ɗan takara da zai jawo ci gaba da haɗin kai maimakon siyasar haɗakar jam'iyyu kawai. Ya kara da cewa sakamakon zaɓen 2027 zai ta'allaka ne kan yawan fitowa masu kaɗa kuri'a da kuma amincewar jama'a da sahihancin yadda hukumar zaɓe ke gudanar da zaɓe. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.